أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 27 ga watan Jimada Al'ula, shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma shine ya dace da 3 ga watan biyu, watan Fabrairu, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 31 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awar Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda muke yi a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Yau da taimakon Allah madaukin sarki za mu tashi bayani akan shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da rashin lafiyar rana ko wata. Shine ake ce da shi al-kusuf ko al-khusuf bil kha. Ciwon da ke kama rana, mu a wajenmu muna cewa ciwo ko rashin lafiya, shine ake ce da shi kusuf, ko na wata. Duk suna yin cuta. Wata yana rashin lafiya, haka rana ma tana rashin lafiya, kamar yadda ya tabbata a sunna. Kuma annabi ya koyar da mu in wannan abun ya faru me ya kamata mu musulmi mu yi. Ba shi da wani lokaci tsayayye da zaka iya cewa ga lokacin, sai dai kirdado da tsammani. Masana suna iya kintata, suna iya sa tsammani cewa shekara ta kaza, lokaci kaza, wata kaza, ana tsammanin rana za ta yi rashin lafiya ko wata zai rashin lafiya. Da rana da wata ayata ne min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Kuma haka Allah ya ga dama yake sa suke ciwo ɗin ko suke rashin lafiyar, ba wai don mutuwar wani babba ko wani mai matsayi ba. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Inna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah. Da rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Ba don wani ya mutu ne sai su ciwo ba, ba kuma don wani yana rayuwa sai su ciwo ba. Hasken ya ishe ku haka? In ci gaba? Ha? Tayyib. So da aƙidan mutane, kamar yadda annabi ya raddi sallallahu alaihi wasallam akai, in an ga rana ba ta lafiya sai a ce wani babba ne ya mutu, ko wata ta yi rashin lafiya sai a ce wani babba ne ya mutu. So wannan ya saba wa aƙida. Allah ne kawai yake turo su lokacin da ya ga dama. Amma ya tabbata a maganganun malamai cewa ana jan kunnen mutane ne dangane da zunubansu ya yi yawa, ya kamata su koma ga Allah. Laifuffuka ne suke yawa na al'umma, zunubi da sabon Allah yake yawaita. Malam ya ce walamma kasafati shamsu kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila al-masjid musri'an fazi'an yajru rida'ahu, wa kana kusufuha fi awwal an-nahari ala miqdari rumhaini aw thalathatin min tulu'iha.
فتقدم فصلى ركعتين، قرأ في الأولى بالفاتحة وسورة طويلة وجهر بالقراءة، ثم ركع فأطال الركوع، ثم رفع فأطال القيام وهو دون القيام الأول. وقال لما رفع رأسه من الركوع: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. ثم أخذ في القراءة، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم رفع في الأخرى مثل ما فعل في الأولى، ثم فعل في الأخرى مثل ما فعل في الأولى، فاستكمل في الركعتين أربع ركوعات وأربع سجدات. Malam yake cewa abin da ya tabbata a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana rana ta yi rashin lafiya. Da rana ta yi rashin lafiya sai aka ga haskenta ya disa shi. Kamar mu ma yanzu gani in ta yi rashin lafiya sai ga ko dai rabinta ya fito, rabinta kuma kamar ya yi wani jaji jaji haka, ko kuma ma ta ɓuya ma hasken ya ƙi bayyana, sai ka ga gari ya yi duhu. Da rana ne amma sai ga gari ya yi duhu. Kai ka ce kiyama za a tashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa irin wannan ta taɓa faruwa. Ranan ta yi rashin lafiya aka gani ƙarara, sai gashi manzo Allah ya tafi yana mai gaggawa, fazi'an, yana mai tsorata. Dan gaskiya idan aka ga rana ta rashin lafiya ya kamata a tsorata. Allah ya yi fushi kenan, kuma komai zai iya faruwa. Da aka yi tafi yana firgice, yana jan mayafinsa a ƙasa, ya juru rida'ahu, bai iya ma rataye mayafin nasa ba, kawai yana ta jansa, yana sauri. Wanda ina so mu lura da wannan, mu lura da mu kuma yaya muke yi idan ranar ba ta da lafiya. Ka san cewa wani lokacin ma ba ma ganewa, mutane an shiga harkoki kawai. Wani fa ya daga kansa ma ya kalli ranar ma ba lallai ne kula ba. Akwai lokacin da ranar ta yi rashin lafiya, wallahi yawanci ba sani ba, kuma ta yi, ba sani ba, an rafkana saboda shagali na duniya kurum. Amma gashi a fili, mai hankali in ya duba ta zai gabata da lafiya, ba ta fito yadda ya kamata ba, kuma haskenta bai yi ba, sannan gashi wani ɓangaren ta haka kamar akwai ciwo ciwo haka. Ba a ma farga aka gane ba, ballantana a tafi aje a yi sallar da aka ce a yi ko a yi addu'a da aka ce aje a yi. Wallahi wannan musiba ce. Akwai lokacin da wata ma ya yi ba a farga ba, ba a gane ba. Mu magariba ta yi, ni yadda na gane magariba ta yi, ina jin malam za ka iya tunawa ko wani wa'azi da muka je wani ƙauye. Mu dai mun fita a nan Kano lafiya lau ana harkoki, ba wani alama. Sai da muka shiga ƙauyuka sai muka ga duk an cika tituka, duk mutanen ƙauye sun fito malam. Wallahi abun mamaki. Hakan daidai a jahilci a ƙauyancen dai duk an fito da mazansu da matansu da yara, suna ta tafiyar ƙafa kawai, sun shiga daji kawai, ana ta waƙe-waƙe, ana kiran wane da wane da wane da wane. Na ce me ya faru? Ai wata ne ba lafiya. To kaga su akan jahilci suke abin da suke. To mu da muke tutiya daga darar ilimin a birnin ba mu ma san an yi ba, ballantana a ji a yi sallah. Kuma ku lura inda ma aka faɗaka aka gane ana yi ɗin, masallatai nawa ne suke zuwa za ka iya tunawa wai wata rana wata ya yi rashin lafiya ko rana ya yi rashin lafiya an je an kama sallah. Ka iya tunowa wani masallaci guda nawa ne ka gani a garinku, a unguwarku. Wannan su sunna ɗin kad kanat takun mahjura, kai ka ce an kusa a ƙaurace mata wannan sunna ɗin saboda me? Rafkana. To kun ji dai annabin mu cewa aka yi da ya gani ya fita a firgice, a tsorace, yana jan mayafinsa a ƙasa. Ya ce a wannan rana an yi kusufin ne fi awwalin nahar, a farkon yini, ala miqdari rumhaini aw thalathatin min tulu'iha, Kamar tsawon rumh, me ne zan ce rumh da Hausa? Mashi ko guda biyu ko guda uku daga fitowar, ma'ana miqdarin daga fitowar ita ranar, min tulu'iha, da sassafe aka yi ta ɗaga, ɗagowanta bai fi mashi ɗaya ko biyu ko uku ba. Kawai tana fitowa sai aka ga ta fito da rashin lafiya. Kaga rana za ta fito ai katuwa take fitowa, to daga fitowarta da cutar ta fito. Fataqaddama fa salla rak'atayn. Kawai annabi ya je masallaci ya wuce gaba, sai ya ce sahabbai a zo a yi sallah, ya raka'a biyu. Ga yanda yake yin wata sallah ce mai tsawo, karmakalla, sallar kisfewar rana ko wata sallah ce mai tsawo, sunnar ana so a tsawaita ta. Qara'a fil ula bil fatiha wa suratin tawila. A raka'a ta farko ya karanta fatiha da wata sura mai tsawo. Insha Allah in Allah kai mu sati mai zuwa za mu kawo da tafsil da aiki a aikace da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta dalla dalla. Ya karanta a farko da fatiha da sura mai tsawo. Kuma wani zai iya tambaya, tunda da rana ne karatun za a ɓoye ko a bayyana? Za a bayyana ne, kamar yadda ake sallar juma'a ana yi a bayyane ko? To ita ma wannan sallar ta rashin lafiyar rana ko wata a bayyane ne. Summa raka'a, yayi tsawaita karatu sannan ya ruku'i. To ruku'in shi kansa tsawaita shi ake yi. Fa atala ruku'a, sannan sai ya dago, shine summa rafa'a. To dagowa daga ruku'in ma shi ma fa atala alqiyama, sai ya tsawaita dagowa daga ruku'in da ya ce sami Allahu liman hamidahu din, amma wa huwa duna alqiyam alawwali, tsawaita wanda yayi a tsaye bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu din bai kai tsawon tsayuwar da yayi na farko na karatun Fatiha nan da surar nan ba, amma dai ya tsawaita. Wa qala lamma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', ya faɗa lokacin da ya dago kansa daga ruku'i, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Lokacin da ya dago an ji ya faɗi wannan. Abun mamaki, maimakon in ka gama sami Allahu liman hamida wa rabbana wa lakal hamdu ba sujada za ta yi ba, malam kawai sai aka ji ya danna kira'a kuma ya ƙara karatu, ya rarumo wata sura kuma ya ta bugawa karatu karatu. Yau wannan wace irin sallah ce? Mai kun a ce an tafi sujada an daɗa tsayawa kuma an nemo wata raka'ar kenan. Thumma raka'a, sannan kuma kawai sai aka ga ya daɗa ƙara wani ruku'in. Fa atala ruku'a, ya tsawaita ruku'in, wa huwa duna ruku'il awwali, amma shi ma wannan ruku'in na biyu bai kai wancan ruku'in farko ba. Ka gane ruku'in farko wanda ya karanta Fatiha da sura ya ruku'in nan, kaga ya tsawaita ko? To yanzu wannan na biyu kaga ai ya dago ne daga sami Allahu liman Hamidu ya ci gaba da karatu ya ƙara ruku'i, to tsawonsa bai kai ruku'in farko ba. Kenan an samu ruku'i nawa? Biyu a cikin raka'a ɗaya, ba a kai sujjada ba an yi ruku'i biyu, ya tsawaita ruku'in. Wa huwa duna ruku'il awwali thumma sajada, sannan kuma sai ya sujjada. Ya dago daga ruku'i shi ma sai kuma ya wuce yayi sujjada, tunda ba daga ruku'in zai wuce sujjada ba ai, sai ya sujjada. Fa atala sujud, sujjadan nan ma ya daɗe ana ta sallah suna shiru suna bin sa, sai addu'a ake ta buga. Kaga an samu raka'a guda ɗaya kenan. Kenan yanzu in kun gane karatun, ya tashi da raka'a guda, Fatiha da sura, ya yi ruku'i, ya tsawaita ruku'i, ya dago ya yi sami Allahu liman hamida, mai kun ya wuce kawai sai ya ƙara ci gaba da karatu, ya tsawaita karatu shi ma, amma tsayuwan bai kai na farkon ba. Sannan ya ƙara yin ruku'i, ya tsawaita sujjada a ruku'in, amma tsawaita ruku'in bai kai na farkon ba. Sannan kuma ya yi sujjada. Kaga an samu raka'a ɗaya amma tana ɗauke da ruku'i biyu.
Wannan sallah ana yin ta ne a rashin lafiyar rana. Ya aikata abin da ya yi a raka'a ta farkon nan irinsa ya yi a raka'a ta biyu. Fastakmala fi raka'ataini arba'a ruku'at. Mala ya ce kenan a raka'a guda biyun nan ya cika ruku'i guda huɗu wa arba'a sajadat, sannan da sujada guda huɗu. Daman normal sujada ai bibi ne ko? Ko ba bibi ba ne? Yawwa, to a nan shikenan ma da za mu gane yanda yayi sujada guda biyu haka ya ruku'i guda biyu. To wannan shine sifar sallar kafin mu zo da tafsil insha Allah. In an fahimci wannan, malam ya ci gaba da cewa wa ra'a fi salatihi tilkal jannata wan nar. Bar magana kenan. Wa hamma an ya'khudha unqudan min aljannati fayuriyahum iyyahu. Wa ra'a ahla al'azabi fi an-nari fara'a imra'atan takhdishuha hirra ربطتها حتى ماتت جوعا وعطشا. ورأى عمرو بن مالك يجر أمعاءه في النار، وكان أول من غير دين إبراهيم. ورأى فيها سارق الحاج يؤذب. ثم انصرف فخطب خطبة بليغة. يتي فروى الإمام أحمد أنه لما سلم حمد الله وأثنى عليه وشهد أن لا إله إلا الله وشهد أنه عبده ورسوله، ثم قال: أيها الناس، أنشدكم بالله إن كنتم تعلمون أني قصرت عن شيء من تبليغ رسالات ربي لما أخبرتموني ذلك. فقام رجال فقالوا: نشهد أنك قد بلغت رسالات ربك ونصحت لأمتك وقضيت الذي عليك. ثم قال: أما بعد، فإن رجالا يزعمون أن كسوف هذه الشمس وكسوف هذا القمر وزوال هذه النجوم عن مطالعها لموت رجال عظماء من أهل الأرض، وإنهم قد كذبوا، ولكنها آيات من آيات الله تبارك وتعالى يعتبر بها عباده، فينظر من يحدث له منهم توبة. وأيم الله لقد رأيت منذ قمت ما أنتم لاقوه من أمر دنياكم وآخرتكم، وإنه والله لا تقوم الساعة حتى يخرج 30 كذابا، آخرهم الأعور الدجال ممسوه العين اليسرى كأنها عين أبي يحيى للشيخ حينئذ من الأنصار. Ko a littafin ku kaman Abi Tahya ko? طيب. بينه وبين حجرة عائشة رضي الله عنها، وإنه متى يخرج أو قال متى يخرج فسوف يزعم أنه الله، فمن آمن به وصدقه واتبعه لم ينفعه صالح من عمله سلف، ومن كفر به وكذبه لم يعاقب بسيء من عمله سلف. وإنه سيظهر على الأرض كلها إلا الحرم وبيت المقدس، وإنه يحصر المؤمنين في بيت المقدس فيزلزلون زلزالا شديدا، ثم يهلكه الله عز وجل وجنوده، حتى إن جذم الحائط أو قال أصل الحائط أو أصل الشجرة لينادي: يا مؤمن يا مسلم، هذا يهودي، أو قال هذا كافر فتعال فاقتله. قال: ولن يكون ذلك حتى تروا أمورا يتفاقم بينكم شأنها في أنفسكم، وتسألون بينكم هل كان نبيكم ذكر لكم منها ذكرا، وحتى تزول جبال عن مراتبها ثم على أثر ذلك القبض. وقد روي عنه أنه صلاها كل ركعة بثلاث ركوعات أو أربع ركوعات أو كل ركعة بركوع واحد، ولكن كبار الأئمة لا يصححون ذلك ويرونه غلطا. وأمر في الكسوف بذكر الله والصلاة والدعاء والاستغفار والصدقة والعتاقة. Malam sallallahu alaihi wasallam, malam yake cewa a cikin wannan sallah ta kusufi da aka ce yayi, Allah ya nuna masa wasu abubuwa na ban mamaki. Ka duba, rana ta yi rashin lafiya, sun firgita, sun koma suna ibada, amma kuma a ciki Ubangiji ya nuna masa wani abu, ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta a cikin sallah ba. Ya ga aljanna, ya ga wuta. Kamar ya ga aljanna? A riwaya aka ce a jikin bango sai gashi aka nuna masa kamar majiki, ga aljannan nan gaba ɗayanta. Yana sallah, yana karatun Ƙur'ani, yana ganin cikin aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma aka nuna masa yana sallah sai ga wuta kuma a nuna masa ga yadda take cin kanta da kanta, ga yadda musibar wuta take, duk a sallar ya gani. An faɗa a riwaya lokacin da ya ga aljanna sai aka ga ya matsa ya miƙa hannu haka, shi annabi ya matsa ya miƙa hannu haka kamar zai ciro wani abu. Amma da aka nuna masa wuta kuma sai ga yana baya haka, ya ɗauke kanshi haka ya baya, saboda yadda ya ga take tartsatsi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'adana Allahu wa ajarana minan nar. Allah ka kiyaye mu daga wuta. Yayi baya haka, ashe wuta ce aka nuna mai. Idan wannan yana nuna wani abu malam, yana nuna lalle manzon Allah annabi ne aikeke daga Allah. Kuma rabauta tana karewa ga bawa idan yayi imani gare shi insha Allah. Karewar rabo kai imani da manzon Allah ka yadda da shi. Karewar hasara da tabewa ya zama baka yadda da shi ba, baka yi imani da shi ba. Mutumin da Allah ya nuna masa wutar ya ganta, malam wani irin imani zaka iya kwatantawa? Aka nuna masa aljannar, aka nuna masa wutar ya ganta. Duk bayanin da yake akan aljanna da wuta akan yaƙini da basira yake. Yace wa hamma an ya'khudha unqudan min aljanna, sai ya mika hannu zai ciro unqud. In an ce unqud kamar ina irin nonon dabino ɗin nan. Ya ga itacen dabino na aljanna, ga dabino masha Allah, sai ya mika hannu kamar zai ɗauko shi. Fayyuriyahum iyahu, dan ya nuna musu su sahabbai su gani gashi ya ga aljanna kuma ga ma ya game, ya ga abin da ke cikinta ma gashi ma har ya kawo. To sai bai yi ba. A riwaya aka ce ko da ya ɗauko wannan dabinin ya kawo shi a duniya, inda ya sa shi a duniya za a yi ta ci ne har duniya ta tashi ba zai ƙare ba. Ka san wani abu? Duk kayan aljannan da ya dira a duniya baya ƙarewa. Saboda Allah ya yi kayan aljanna, ƙirar da ya yi wa kayan aljanna ba zai ƙare ba. Kaga da ya kawo shi ba zai ƙare ba. To kuma Allah ya alƙawari a gidan aljanna za a ci shi, a gidan aljanna za a yi amfani da shi ba a duniya ba. Allah ka samu a aljannan nan. Kullum abin da nake tunani cewa to Yanzu muke magana da wani ɗan uwa, nake ce masa, nace ana ta maganan mutuwa ɗin nan, mutuwa, 'yan uwa suna ta mutuwa, ana ta tafiya. Nakan tunatar da kaina in ce, wai yanzu wanda suka tafi ɗin nan yaya suke ji ne? Ka rinka wannan tunanin, ka gani yaya suke ji, a wani irin yanayi suke ciki yanzu? Suna son rayuwar nan kamar yadda muke so, ɗab Allah ya ɗauke su. Suna so su ci, suna so su sha, suna so su yi harkoki, a yi kaza, a yi kaza, hada-hada. Ka tuna yadda kake ji yanzu, za ka ga bai kamata a ce ka mutu yanzu ba. Inda za a nemi shawararka za ka ce gaskiya a ɗaga maka ƙafa. Haka ne? Yani muna so mu rayu, amma tuna ɗan uwanka, tuna babanka, tuna malaminka, tuna abokinka, tuna maƙocinka, tuna waye ɗinka, sai aka ɗauke shi. Yanzu haka ya tafi baya nan, ga mu kuma muna nan muna ci gaba da rayuwa. In yana da gida, ga gidan nan yana nan ana ci gaba da harkoki. In yana da wannan mota, ga ta ana nan ana ta hawanta. Idan yana da gona, ga gonan nan ana ta noma ta. Yana ina? Ya tafi ba komai, ko da buhun masara ɗaya ba a raka shi ba wai ya ci abinci a can. Ko da ruwa roba ɗaya a raka shi a ce gashi nan, ko watakila in mala'ika ya tashe shi ya ɗauka ya sha, ba a haɗa shi da shi ba. To sai ka rufe ido ka ce wai yaya abin yake, yaya suke ne, wai yaya suke ji ne? Inda za mu iya magana da su matattun nan, wai ya suke ji? Kuma yaya kwakwalwarka za ta iya suranta maka yanda rayuwar take? Yanzu ba an ce annabi ya yi wafati ba? Yaya yake? Alaihi salatu wassalam. Ina Abubakar? Ina Sayyidina Umar? Ina wani, ina wani, ina wani? Ina makocinku? Ina mahaifinka? A gabanka ya mutu, kana kallon sa ya mutu. Kawai sai dai kaga mutum ya daina motsi. Kuma an ce dole sai an je. Kuma abin tsoro shine ba wanda ya san meye makomarsa. Sallar da muke ko ana karɓa, Allahu alam. Ko akwai kuskure da laifuka a ciki, Allahu alam. Ka duba yadda muka rungumi duniya muke hada-hadarta, ka duba yadda muke sakin baki muke faɗin abin da muka ga dama. Wataƙila sauran ajalinka kaɗan baka sani ba. To me maganin wannan abun? Maganinsa shine kowanne daga cikinmu kullum ya zauna a cikin shiri. Sunan wani batir wai ever ready, ko yaushe a kimtse yake. Wanda ya more wa duniya to kullum yana tafiya ne kawai akan shiri, ko da ta same shi dai, shi dai ya san insha Allah yana iya abin da. To yaya kamar yaya? Duk abin da ake bin ka bashi na zikirin yau ya kamata a ce ka yi shi. Sallan nafila da ake bin ka ya kamata a ce ka yi. Duk wani nauyi da ka sani Allah ya ce ka yi a yau ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi. Abin da ake so mutum ya saba da shi ambaton Allah ko yaushe, saboda abin da zai iya zuwa ya je ya dawo, ya kamata a ce kana yi. Kar ka yadda ka yaudari kanka cewa za ka kai ba ne. Babu abin tashin hankali yanzu ni da ku wallahi gaba ɗaya mu ba mai garantin zai kai ba ne. Yanzu ba ana nan ana ta tada hankali, ana firgita, ana ta damuwa, za a yi kaza, za a yi zaɓe, waye zai ci, waye bai zai ci. Shi fa a wajen Allah ya riga ya gama. Ai ƙwarai kuwa, tuntunin mala'iku sun rubuta wane wane shine shugaban, za ku yi kaza, za ku kashe kanku, za ku yi kaza, za ku yi kaza, wane a jiha kaza shine, wane za a kada shi, wane zai hau, wane zai kaza, wane zai. Allah ya riga ya gama, mala'iku sun yi stamping sun ajiye, lokaci kawai ake jira. Shi fa al'amarinsa kun fa kun ne. Amma in Allah ya sa yadda kuma, tunda duk da an riga an gama komai, amma bawa sai imanta ya ce shi sai ya yi kaza, amma ya manta Allah ya riga shi yin kaza ɗin.
To dan me zaka kashe kanka? Dan me zaka je kashe wani? Dan me zaka je ka kulla sharri, ku kulla makirci, sai mun yi kaza sai za ku yi? Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi zai faru, kuma abinda baya so ba zai faru ba. Wannan ganin wuta da aljanna da Allah ya nuna manzon Allah, da har ya ga wani abu na aljanna, wallahi dan ni da kai ne mu ƙara imani aka yi wannan abu. Ka yadda akwai wannan gida na aljanna da ake faɗa, ka yadda. Kuma ka yadda akwai wannan gida na wuta da ake faɗa, ka yadda. To bari ku ji, wara'a ahlal azabi fi nar, kuma ya ga waɗanda ake wa azaba a cikin wuta. Ashe akwai azaba, ashe akwai wuta, kuma akwai wanda za a ƙona tabbas. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Dan tabbatar mana akwai wuta, shi yasa manzo Allah yake ce mana ittaqullah walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah, ku kiyayi Ubangiji, ku kiyayi dokokin Allah, ko da ku da bayar da sadakar rabin dabino ne, ko kuma ka kare kanka daga wuta ta jahannama ko da da abin da za ka yi na alheri ne kamar rabin dabino. Kina akwai wutar, akwai kuma aljannar, kuma dan mu aka yi su. Ya halicci wuta, ya halitta mata mutanenta, ya halicci aljanna, ya halitta mata mutanenta. Hadisi cikin Bukhari, hadisin al-Isra wal Miraj, annabin rahama alaihi salatu wassalam da ya hau sama ya je ya haɗu da annabi Adamu, ya ce sai na ga a gefensa aswidatun, a damansa na ga al'umma iya ganin ka wasu abubuwa baki kirin. Sai na tambayi Jibril, na ce wannan kuma menene? Ya ce al'umma annabi Adamu ne. A damansa in ya waiwaya ya kalli daman, a sama fa Allah ya nuna mai annabi Adamu. Idan ya waiwaya shi annabi Adam ya kalli wannan daman, sai ga yana murmushi yana dariya. Ya ce da ya juya kuma hagun sai ya ga yana zubar da hawaye. Annabi Adam yana kuka, yana zubar da hawaye. Ya ga tarin jama'a ninki na waɗancan, shi ma yana kuka. Sai manzo Allah yake cewa wannan babanmu ne annabi Adam, me yasa in ya kalli dama yake kuka, in ya kalli hagun, in ya kalli dama yake murmushi da dariya, in ya kalli hagun kuma sai yake kuka? Sai Jibril ya ce da shi ai waɗannan ai cikin halittar Ubangiji ne al'ummar annabi Adamu zuri'arsa ‘yan wuta su ne a ɓangaren hannun hagun, su ne in ya gansu ya ga yanzu duk waɗannan al'ummar a wuta za a zuba su, sai fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya duba nan dama kuma ya ga ga wasu, sai ga ya riƙa murmushi yana godiya, Allah ya waran masa wasu kuma yan aljanna ne. Ka yi ƙoƙari ka zama cikin yan ɓangaren daman nan. Sai sa ake cewa yan aljanna ashabul yamin, yan wuta ashabul shimal. Saƙon a gaba ɗaya yan uwana, mu yi aikin da zai kai mu gidan aljanna, kuma mu guji duk aikin da zai kai mu gidan wuta. Magana ce dunkulalliya mai faɗin gaske, amma dai mutuwa akwai ta tana nan a gabanmu, kuma wallahi za mu je mu riske ta, mu za mu je mu tarar da ita ma. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yace kawai sai Allah ya nuna masa wata mata, ya ga mage tana ta kwarface fuskarta, takhdishuha hirratun, mage ne take ta yage ta, take ta yage mata fuska, jini a cikin wuta, ga kuma mage tana yage mata fuska. Wai me ya faru? Ashe wai abin da ya faru a duniya, ita wannan mata tana da mage ne, tana da kuliya ne, tana da kyanwa. Rabatatha hatta matat ju'an wa atasha.
Sai ta ɗaure wannan ita kyanwar har sai da yunwa ta kashe wannan kyanwa, tunda ba za ta iya kwance kanta ba. Yunwa ta katta da ishirwa, sai da aka ga gawanta. Ba ta yi kiwo na ƙwarai ba, kuma ba ta zama mai tausayi ba. A nan abin da malamai suke faɗa, ashe yanzu Allah zai iya sa mutum a cikin wutar jahannama saboda kawai ya bar magen yunwa ta kashe shi? Kun ku gane karatun? Mage ne fa, yunwa ce ta katta. Waye sababi? Ita matar ba ita ta je ta sa makami ta kashe ta ba, a'a, hana ta abinci ta yi, yunwa ta kashe ta, ta shiga wuta, annabi ya ganta. Wai dan me ake ba da wannan labarin? A nan a ciki ya yi bayani. Saƙon shi ne don mu da ku mu ɗauki izina. Kamar yadda aka kawo mana kamuwar wata da kamuwar rana, mu ji tsoron Allah, mu bar zunubin, mu koma ga Allah ko? To shine ake ba mu wannan labarin mu kiyaye. Duk wanda yake da dama na wani ɗan uwansa ko yake mulkansa ko yake wato ƙarƙashin sarautarsa yake, ya bar shi cikin yunwa, ya rayu cikin yunwa, yunwa ta kashe shi ko ta kassara shi, wallahi akwai hisabi. Na'am, abin da zai gaskata maka wannan, Umar khalifa ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da yake halifanci, malam, ku karanta tarihin Umar da kyau ku ji. Kuma yana da kyau malamai da suke da alaka da gwamnati su rinka karanta wa shugabannin nan namu tarihin gwamnatin Umar, tarihin mulkin Umar. Don Allah ku taimake su, tunda sun yadda da ku, sun matso da ku jikinsu. Wani limami ne a gidan gwamna, wani limami ne a gidan shugaban ƙasa, wani limami ne a gidan wani sanata, wani malaminsa ne mai bashi shawara. Ku gaya musu yaya su Umar suke mulki. Ko ba za su yi aiki da shi ba, ku gaya musu, ku gigita su wani lokacin, ku yi musu bayani, ku yi shiru. Malam Umar idan dare ya yi, baccin da ake kwanciya ana yi ana hutawa, to shi baya yin sa. Tashi yake da kansa ya shiga baitul mali ba tare da kiran wani bafaje ko wani ma'aikaci ba, ya yi ta auna abinci a cikin buhuna, ya cika ya ɗinke, ya cika ya ɗinke, iya gwargwadon inda zai ɗauka, zai iya ɗauka. Kuma duk abin da Allah ya sa aka samu abincin baitul mal, dukiyar gwamnati, tunda shine shugaban ƙasa. Ya goya a gadon baya lokacin duk mutane suna bacci. A riwayar ba a gaya mana akwai ɗan rakiya ba wallahi. A gadon bayansa yake goyawa, yana bin gidan mabukata. Daman gidan mabukaci, gidan talaka ma ba sai ka tambaya ba. Wai wani wai yana da kuɗi, wallahi mu matsalar mu ba a gaya mana su waye masu buƙata, mu muna cikin al'amura, harkoki sun mana yawa, ya za mu mu gane wa yake buƙata? Ƙarya kake wallahi. Yanzu har mutum zai ce wai bai san su waye mabukata ba yanzu a ƙasan nan, wai bai san wai ai su waye buƙata ba. Ka sa ɗanka ya goya ka a mashin ka shiga cikin gari ka bi kana tafiya, ko a motar kama ɗan uwa ce ka ɗan zazzagaya ka rinka shiga. Ka je ka zauna a can garin unguwar masu mala'u, duk kuna cikin ni'ima, ana ta muku tituna, mu muna cikin abin nan talauci da buƙata. Kuna da wuta, mu ba mu da wuta, kuna da ruwa, mu ba mu da ruwa. Kullum daga mota sai AC sai kaza. In mun gayyace ka ɗaurin aure cikin gari ba zuwa kake ba, za ka gane talakawa. Kuma.
Kuma kai tsiyarka ba jana'iza ma kake zuwa, ballantana a ce ta hanyar makabarta ma ka gano gidan wani talaka baka zuwa. Wannan ganganci ne ma da renin hankali ma. Akwai talakawa, akwai mabukata. Ai kaga shi Umar da ya so yin taimakon, ai da kansa yake fita. Wani mutum ya burge ni, mai hali ne, na ce ka taimaki kanka. Sawa yake duk weekend ya sayo kayan abinci ya sa iyalinsa, ya ce ba mai aiki zai ba, ku za ku dafa. A dafa buhun shinkafa, rabin buhun shinkafa, a zuba kula kula da take away take away roba, sai ya tashi yayansa, yau ba makaranta, da asuba ake dafa abincin, tun ƙarfe 3 ake fara rabawa. Suna yin sallah sai ya ɗauke su a zuba abincin nan a kula kula, sai ya tafi asibitoci, ko na ƙauye ko na cikin gari, da shi da 'ya'yansa. Babban attajiri ne, zai saukar da shi ya bi gado gado yana zuba musu abincin nan da ɗuminsa. Wani alkawari duk weekend sai dai baya nan. Wata ran Allah ya nuna mun na gan shi, nace amma ka taimaki kanka, nace wallahi ka taimaki kanka. Da wannan dalilin abincin da zai je ya ɗauka ibawa wani, wannan sai ya zama dalilin shigarsa aljanna wallahi. Kuma ka san me hikimar ɗaukan yayan? Ya koya musu alheri. Ko mutuwa yayi za su ce babanmu ga abin da yake yi. In ɗan arziki ne, ɗan kirki ne, zai koyi da shi. To Umar ya ɗauka ya goya, yana bi gida gida gida. Wata ran sai ya dira a gidan wata mata tsohuwa dattijuwa mai 'ya'ya ƙanana. Talauci ya tsufar da ita, ya gajiyar da ita. Yara suna ta kuka. Ya ga ta ɗora tukunya, ya duba tukunyar ba komai a ciki. Ya ce me haka? Ta ce ina yaudarar su ne, ina ce da su su yi shiru ga abinci na ɗora kafin ya yi bacci, kafin ya nuna sun yi bacci. Ya sunkuya ya sauke mata abinci. A wata riwaya zagayawa yake yi, ya ji kukan yara, ya shiga ya duba da kansa da daddare shi kaɗai fa ya je ya ɗauko abinci ya kawo, ya hura mata wuta da kansa, ya dafa mata abincin, ya ce ki ba su ci su ƙoshi, kuma in ya ƙare ki je wajen amirin muminin ki ci abincin ki ya ƙare, ya taimaka miki. Bai ce mata ni ne amirin muminin nan ba. Umar ya ce ina jin tsoron Allah kada ya kama ni, raƙumi ya taho daga Iraki zai zo Madina ya tuntuɓe hanya, Allah ya riƙe ni, me yasa ban gyara masa hanya ba? Raƙumi ba, raƙumi. To mu iyayen raƙuman ne suke mutuwa a hanya. Ku duba hanyoyinmu yadda suke a mace. Haɗari nawa ake yi a ta mutuwa, mutane suna mutuwa saboda hanya ba kyau. Kana cikin gudu, kana speed da mota, wallahi baka sani ba, wani ramin ma ba a ganin sa, sai ka fada ciki zaka san ka fada rami. Yanda ka ga rijiya haka yake. Rijiyoyi nawa suke akan hanya? Katsau fau, taya ta fashe, sai kuma ka fara tumbling kawai. Lokacin sai abin da Allah yi, sai ka ji an ce wani ya yi mugun haɗari, mota ta yi ƙuliƙulin kubura ko rakiya da shi, da ƙyar ma aka sare ta, ya mutu da shi da 'ya'yansa, ya je ya buga wasu, ya shiga ƙauye. Me dalili? Wannan hanyar ne da wannan shugaban bai gyara ba, shine ya kashe wannan mutumin. Akan wannan shugabancin suke kashe mutane kafin su hau, sun yadda su kashe mutane don su samu kujerar, kuma bayan sun hau a hanyoyi ma su ta kashe mutane. Sai mutum ɗaya ya saci kuɗin da za a yi hanya 100 ko 1000 shi kadai, ya ce babu kuɗi. So duk wanda ya cutar da wani, ya zama sababin halaka wani, to wallahi Allah sai ya mai azaba a wuta. In ka yunwatar da mutane, ka hana su su ci, ka hana su su sha, ka takure su, abubuwa suka yi kunci, kuma kana da daman da za ka taimake su baka taimake su ba, kana da daman da za ka sauƙaƙa musu baka sauƙaƙa musu ba, to insha Allah ta'ala ka jira kwanciyarka a kabari. Yasa shugabancin nan da kuke gani, Allah, in mutum yana jin labarin meye lahira ko bai zai yi ma burin a bashi shugabancin mutum biyu ba ma. Amma an raba su da lahiran ne, kuma ba san hakikanin lahiran ba, shi yasa suke ganin a'a, ba haka ba ne ba. Kuma ana fa mutuwa da yin wannan. Ku je asibitoci ku gani, da yawa akwai waɗanda billahi azimu ana kai su asibiti ne a kwantar da su saboda me? Tsabar yunwa. Cuta za ta iya tukwikwiye ka, ga ciwo ya kama ka, yau ciwon kaza, yau ciwon kaza, a kasa gane, wallahi yunwa ce. Yunwa in ta tukwikwiye ta yawa sai ta zama ciwo. Shi yasa da an kai mutum sai ku ji an ce a ɗaura mai ruwa, a ɗaura masa ruwa ya farfado. Yana shan ruwan nan, ana ɗaura masa ruwan nan, ɗan masa wasu allurai, sai ka ji yana abinci, ya dawo hayyacinsa. Yanzu jikin ya fara abin nan. Na taɓa ba ku labarin wani Ustaz, wani malami a wani gari. Malamin su ne mai karantarwa. Yunwa, ai wai wannan ciwo ya kwantar da shi, ba lafiya. Malam ba karatu, malam ba karatu, ya aka yi? Ai ba lafiya. Ko mutum ne mai tawazu'u, mai irin duniya, ba da hali, sai son Allah. Aka ɗauke shi za a kai shi asibiti. Ana tafiya a cikin mota fa haka yana ranga-ranga, sai ya hango wani mai shayi yana soya kwai da indomi. Sai aka ga malam ya fara nuna, yana haka, yana nuna wurin mai shayin nan. Asibiti za a kai shi. Sai aka ce, sai wani ya ce, "Eh, ka ku tsaya, ku tsaya, mun ga malam yana nuna nan, ko yana so ya sha ruwan zafi ne." Sai aka dan tsaya, aka ce da Allah a haɗa masa shayi mai kyau, a fasa gwangwanin madara guda, a ɗauko maltina, a haɗa shayi mai kyau mai kauri, a samu biredi babba mai kyau. Aka ce za ka iya cin biredi ya haka? Allah ya wada afuwa. Yana cikin gigaɗin rashin lafiya ba, ko magana kirki baya yi. Aka ba malam ya sha ruwan zafin nan da maltina da madara mai kauri, ya sha, yana gutsurar biredi yana haɗawa, yana gutsurar biredi yana haɗawa. Aka ce a ba malam wuri da Allah ya ɗan abin nan. Yana gamawa malam sai gumi ya yanko masa zufa, sai ta yanko wa malam. To sai aka malam ya fara ƙoƙarin miƙewa fa, shi ba da kamo shi aka yi za a kai shi asibiti, za a riƙo shi a sa shi a mota a je asibiti. Ya daɗa miƙewa, sai malam ya sake cewa burodi, ma'ana a ƙaro burodi. Aka ce a ƙara, ya ce a ƙaro. Aka daɗa kawo mai burodi babba, malam ya cinye burodi nan take. Wannan ba wai tatsuniya ba ne, abu ne da yake ya faru. Sai wani bawan Allah ya ce, jama'a, kar mu yaudari kanmu fa. Cikin almajirai masu ikhlasi, ya ce jama'a, kar mu yaudari kanmu, gaskiya ma Allah yunwa ce ta kwantar da shi wallahi. A ya za a ya ce rashin lafiya kwana nawa bai fito ba, ciwo kaza, da ya ci abinci kawai yanzu a ce abin a kai shi a duba shi. Ya ce ku bari mu je gida mu kai masa kayan abinci, a yi masa abinci mai kyau, iyalinsa ta kula da shi, a in sati ɗaya mu gani in ciwon bai abin nan ba a kai shi asibiti. To shikenan, kar a kai shi, kar a kai shi, aje aka je aka haɗa kayan abinci aka yi wa malam. Wallahi malam sati ɗaya sati biyu mutumin nan ba sai ya dawo karatu ba, ya murmure tas, ba wata allura ba wani abu, abinci. To yanzu irin wannan da yana da gata ne da wanda za su ɗauke su kai shi. Ka je yanzu asibitin, ka je kana ba da abinci, jollof rice ne, wallahi tallahi majin wacan nan wallahi wawa warwaso wallahi. Duk wani asibiti in gaya maka ban cire ba a garin nan, ka je. Shinkafa ba da miya ba, jollof rice, ka ga yadda suke warwasonta. Layi billahi azimu malam daga nan ya kai wajen ƙofar Nasarawa. Robobi ne kawai. Akwai yunwa.
Kuma wani wallahi ya samu kyakkyawan abinci ya ci lafiyayye mai kyau, ba da buƙatar wata allura ko wata ƙwaya. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Yasa wajibi ne ga shugabanni ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa wa mutane hanyar da za su rayu, su ci abinci su rayu. Duk wani bayani in babu abin da za a ci fa babu wannan bayani. A tallafa wa mutane, a sauƙaƙa wa mutane, a sama wa mutane aiki, a yi musu hanyoyi da za su taimake su su samu dama, a samu musu security da zaman lafiya. Kullum muna faɗa muna maimaitawa, waɗannan abubuwan in ka kula da su ka taimaki mutane. Yanzu ɗauki wutar lantarki. Idan ka ba da yalwataccen wutar lantarki ma al'ummaka, ka sama musu hanyar samun arziki mai yawa. Injinan niƙa nawa na lantarki a garin nan suka mutu saboda me? Saboda babu wuta. Mata za su ƙulla ƙanƙara a cikin gida, masu injin markaɗe za su yi amfani da shi saboda an yi wutar an sauƙaƙa musu, ba a sa mata ta zama mai tsada ba da za ta gagari talaka. Mutane za su yi abubuwa da yawa da wuta, kamfanoni za su yi ta production saboda akwai wuta. Farashin abubuwa zai yi ƙasa saboda da wutar lantarki ta gwamnati suka yi. Kaga samar da wuta kaɗai wato akwai sirri a cikinsa mai tarin yawa. Idan ba wuta abubuwa da yawa suna tsayawa. Haka idan ka samar wa mutane hanyoyi, in aka samu lafiyayyar hanya, nan ne ba ƙauye zai fito daga ƙauyensu ya zo birni ya sai kaya take ya daɗa komawa. Daga Maiduguri mutum ya yi sammako da asuba ya zo Kano ya yi lodi ya cika kaya ya koma saboda akwai hanya mai kyau. Mai kyau abin da nake nufi a nan, lafiyayyar hanyar da babu rami, babu kwazazzabo, babu kwane-kwane, babu kaza, sannan kuma akwai security, babu 'yan fashi da makami a kanta. Kaga ka sama mutane hanya mai kyau. Mai ɗan ƙaramin jari zai iya zubo 'yan kuɗinsa tunda akwai mota, akwai hanya, to zai hawo ya zo ya sai kaya. Kaga su 'yan birni baƙi sun shigo, sun yi ciniki, sun samu kuɗi, za su yalwata iyalansu, za a yi ta hada-hadar kuɗi. Su ma baƙin sun sai kaya da sauƙi a birni, sun kai ƙauye sun kasa. Wallahi na san lokacin da akwai mutanen ƙauye za ga duk bayan kwana biyu uku sai a ce ya tafi Kano, duk bayan kwana biyu uku ya tafi Kano. Duk alhajin da ake cewa bayan kwana biyu uku yana zuwa Kano, to sai ga arzikinsa yana haɓaka saboda yana zuwa yana siyan kaya. Amma yanzu ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku yanda suke kamfar baƙi saboda rashin kyawun hanyoyi. Ko dai akwai hanyar mai kyau, akwai 'yan fashi da makami. Yanzu ba daga nan fa tsakanin Kano da Wudil fa, na rantse da Allah sai 'yan fashi su tsare hanya su yi fashi awa 2 awa 3. Kano da Wudil kurin. Kuma wallahi da magariba. Duk wanda yake ban hanyar nan yana tafiya kawai yana yi yana kula ne. Su tsaya su kwaci kuɗin mutane su musu shegen duka. Kaga ba aminci. Yaya mutanen Maiduguri za su taho? Yaya mutanen Bauchi za su taho? Yaya mutanen kaza? Da wallahi idan ka je Kantin Kwari ko ka je Singa ko je wato motocin baƙi Maiduguri, kan wannan Bauchi, Kaduna, Katsina, ina ne ina ne, malam garin nan cika shi ake, ana cika motoci da kaya. In banda ma 'yan karota da suka zo suke ta musu azaba, suka hana su loda kaya, sai ka ce dokar Allah. Amma yanzu suna ina? Ba hanya mai kyau. To irin shugabannin da suke zuwa kamfen suna neman ƙuri'unku, da kamata ya yi duk wani shugaba idan zai zo neman ƙuri'a sai mutanen gari su rubuta buƙatunsu a ba su dama su yi bayani. Ba wai a zo ana Najeriya sai waye a gama ihu a gama a kama hanya a taho ba. Ku gaya masa me kuke so ya yi muku, kuma a gaban mutane ce ya yi alkawari zai yi abinda zai yi ya faɗa, abinda bai zai yi ba. Amma duk an cika kawai abubuwa a je a ta kiɗa, ana waƙa, ana wane ne, ana a gama hayaniya a tafi a tattoshe hanyoyi, shikenan ya kama hanya ya tafi, an jefa masa ƙuri'a, shikenan kuma ko buƙatunku abinda kuke da buƙata ba ku faɗa ba. Kowane gwamna kuma an je yana makale a jikin shugaban ƙasa, so yake a ɗaga hannunsa, a ɗaga hannunsa. Aikin banza ne ko an ɗaga hannunka. Cewa na yi kowane gwamna, haka na ce kowane gwamna. Duk bayanin da ake yi, duk hankalinsa ba abin da yake jira a ɗaga hannunsa. Sai ka ce in an ɗaga hannunka an baka kujerar ne ka ci. Ku yi wa mutane aiki, ku daina ƙarya.
Ku daina yaudara, ku daina ha'inci. Sai su tattara matan su tura su ƙauye a ba su hijabi da atamfa. Da duk ba ku raba hijaban da atamfa ba sai yanzu. Matan talakawa malam suna karyewa saboda neman dan kwali da hijabi. Kuma yanzu buƙatar hijabi da atamfa muke? Shine abin da ake da buƙata? Duka fa gwamnonin nan na arewa duk haka suke yi, saboda ba a gaya musu gaskiya. Munafukai kuma suna nan, in an yi magana suna jin zafi. Yanzu dan Allah dan annaba, hijabi da atamfa ake buƙata? Ba hijabi da atamfa ake buƙata ba. Nan abin kunya, yanzu a rediyo ake ta faɗa, wance ta zo mijinta ya sake ta, wance ta je an karya mata hannunta, ta je tana neman hijabi. Hijabi saboda a dangwala ƙuri'a. Me yasa mutane suke bala'in kwaɗayin mulkin nan? Me yasa? Ya kamata ku yi tambaya, me yasa? Saboda tsabar tausayin ku don su taimake ku? Su taimaki kanku su dai su gina aljihunsu. Idan kun ji haushi ko ranku ya ɓaci, Allah ya ba ku haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.